Assalamu alaikum. Bayanin da na yi wajen wata 6 ko 7 da suka gabata akan abin da ya shafi matsaloli na mata wanda ake kira da ni bana jin komai idan ana mu'amala da ni. Wata za ta ce ni tun da na yi aure bana jin sha'awa, bana jin sha'awar mijina, bana jin komai. Wata kuma za ta ce daga baya ne ni kuma sai na fara jin wannan, amma da ina jin sha'awa amma kuma bana ji yanzu. Amma wanda za su kawo maka wannan matsala wanda suka fi shahara suka fi yawa shine, malam, a gida ina jin sha'awa lokacin ina ni kaɗai, amma tun ran da aka ce na yi aure daga nan bana jin sha'awa, ina biya wa mijina buƙata ne kawai sanadiyya ta aure domin kar na shiga haƙƙin shi. Amma shi da zan tambaye shi sai ce shi yana ji, baya jin duk abin da ake ji yana ji, amma kuma ni bana ji. Wannan matsala ta shahara. Zan yi magana ne musamman akan waɗanda su tun da suka yi aure kuma ba sa jin sha'awa. Wannan akwai manufofi guda uku ko kuma akwai abubuwa guda uku waɗanda su ne suka shahara wajen tabbatar da rashin jin daɗi da sha'awar da ɗaukewarta ga mata, musamman idan da akwai sha'awar sai ya zamanto yanzu babu. Bincike na malamai da kuma nazari da muka yi ya nuna abubuwa ukun nan ba sa fita daga abu uku a daidai ɗan ƙaramin ilimi na da sani na, domin shi ilimi kogi ne, kowa da yadda yake bincikensa da kuma inda yake gano bayanansa da kuma inda yake da wato yake fitar da iliminsa. Na farko shine mu'amala ta daren farko tana da alaƙa da cire ma mace sha'awa kwata-kwata. Ka ɗauke mata sha'awar ta ji ba ta sha'awar komai. Laifinka ne domin baka bi tsari ba ta yadda ake mu'amalantar amarya a daren farko. Idan aka sake aka yi rashin sa'a a haɗuwar farko, wallahi wata tun daga nan ka riga ka yanke mata alaƙar jin daɗi ta mu'amala. Ƙila ka zo a ƙoshe, ina nufin ka zo a ƙosa, ka ƙosa kai mu'amala, ka zo da zumuɗi, ka zo da sauri, sai ya zamanto ka mu'amalance ta ta yadda ƙila wata Allah ka yi saurin kawowa, kuma idan ka ƙara komawa ma ka yi saurin kawowa. Sanin ku ne, sanin mu ne cewa mu'amala tana ɗaya daga cikin abin da take sa natsuwa, take ɗauke wasu ma ƙananan cututtuka. Sannan mu'amala tsakanin mace da namiji wanda masaniyar ta tabbata cewa mu maza muna da gaggawar sha'awa, su kuma sha'awarsu tana nesa. Shi yasa ma a wancan nansin da nake faɗa wanda ake cewa matsala ce in za ku zakkewa matanku ku aika ɗan saƙo. Ɗan saƙo kuma irin wannan abin kunya ya Rasulullahi, a'a, a yi wasanni, a yi wasanni kafin mu'amala. To sai ka ga yanzu mazajen yanzu maza 10, maza nawa ne kafin su yi mu'amala suke wannan wasannin ta yadda za su fita haƙƙin matarsu, za su tsatsokano mata inda ya kamata a tsatsokano mata sha'awar ta ɗan fara farfaɗowa, ta ɗan fara fashewa kafin a kai ga mu'amala. Ƙillan ne, ƙalilan ne suke wannan. Daga kuma an shiga ga ɗan banzan saurin kawowa. Allah ya sauwaƙe, ba wai ina zargin ku ba ne saurin kawowa, amma ku kun san kuna da wannan matsala. To wani idan ya mu'amalanci matar shi a wannan daren farkon da irin waɗannan nau'o'in ƙosawar, saurin inzalin da zumuɗin, kuma gobe ma haka, jibi ma haka, a samu kwanan wata guda ɗaya yana irin waɗannan ɗauki ɗaiɗan tsalle-tsallen, sai sha'awar matar ya riƙa fita. To in aka yi rashin sa'a sai ta ji kawai ba mata sha'awar abin, ko da an zo an yi kawai a tashi a yi shi kenan. Mafi yawa an samu wannan matsalolin wanda duk wanda yake da wannan matsalar in dai mace ce za ta tabbatar maka da wannan abin da nake faɗa. Wallahi tallahi za ta ce maka tana jin sha'awa, tana jin komai kafin ta aure. Kai wata ma har ma da aka ɗan fara tana ji tana kaza, amma yanayin yadda mijin ya bata training a abin da ya shafi mu'amala sai ya zama to ya ɗauke mata wata daga nan shi kenan. Shi yasa irin waɗannan idan Allah ya sa aka samu rabuwa ta aure ko kuma mutuwa, suka auri mai ƙarfin sha'awa wanda yake ba su daidai abin da ake so, sai kuma su su ga ya ƙware su, sai kaga ana ta ɗauki ba daɗi. Alhalin an yi training ɗinta ne da irin wancan, to ita kuma ta zo ta samu wani sabon training, sai kaga ba a samu yadda ake so. Ɗaya daga cikin uku na abubuwan da suke ɗauke sha'awa kwata-kwata a jikin mata. Wannan shine kashi na ɗaya.
Ku biyo mu a kashi na biyu, na uku, domin mu san ina matsalolinmu suke ko me ya kamata mu yi.